Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Zaujatu Jinnal Ashiq, wallafar Amira Adam.
Ina masu matsalar bushewar gaba, wato ɗaukewar ni'ima. To, kukanki ya ƙare daga yau. Domin ga wata gumba mai suna Bujenki Shakaf. Ku daga jin wannan sunan kun san za ki shakaf shakaf a duk lokacin da kika yi amfani da wannan gumbar. Gumba ce da ke tatso dukkan wani ni'imomi da jin daɗi na jikin mace. A duk lokacin da kika yi amfani da wannan gumba mai suna Bujenki Shakaf, idan oga ya tunkaro ki, ji zai yana nutso a cikin kogin zuma da madara. Domin duk inda ni'ima take, to tabbas akwai jin daɗi da gamsuwa. Ga masu buƙatar wannan gumba ta Bujenki Shakaf, za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayar mu kamar haka, wato 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199.
Alamin wucewa ya yi wurin motar ba tare da ya furta komai ba, a sanye Raihan ta ƙarasa wurinsa, hannu ya miƙa mata, sai kawai ta tsaya tana kallonsa don bata fahimci abin da yake nufi ba. Ganin ta yi shiru ya sake harzuƙa shi, ya dube ta ya ce, "Ko ba da ki kika tuƙo motar ba?" A dururuce Raihan ta fara duba jakarta, hannu na rawa ta miƙa masa kiɗin. Da sauri ya buɗe motar ya shiga. Jikin Raihan na rawa ta buɗe motar, ita ma ta shiga. Da gudun gaske ya figi motar suka fice daga harabar wurin. Gaban Raihan banda faɗuwa babu abin da yake yi. Sai dai dukkan abin da Al'amin yake yi ko kaɗan ba ta jin haushinsa, hasali ma sai ta riƙa jin haushin kanta, don gani take yi kamar ita ce take yin abin da ya harzuƙa shi. Suna hawa kan titi ta ji ya furta, "Ta ina za mu bi?" A rikice Raihan ta kwatanta masa saboda muryarsa ba ƙaramar likita mata lissafi yayi ba. Suna zuwa ƙofar gidan su Raihan ya faka motar ya fito ba tare da ya furta komai ba. A tunanin Raihan ko fita yin wani abu zai yi, jin shirin yayi yawa ne ya sa Raihan fitowa daga motar. Sai dai tana fitowa ta hango Alamin a can ƙarshen layinsu har ya kusa zuwa titi. Wani irin gauran kuka ne ya zo mata. Ta kafa kanta a jikin motar tana rushewa da wani irin kuka mai tsuma zuciya. Kabiru na daga cikin ɗakinsa, da farko ya ji tsayuwar mota, a tunaninsa Raihan ce ko Daɗi. Amma jin shirin yayi yawa sai yayi tsammanin ko wucewa aka zo yi. Jin kuka sama-sama ne yasa ya tako a hankali ya zare sakatar gidan. Tursiyai yana kallon Raihan, sannan ya fito yana waige-waige. Jiki na rawa ya furta, "Wane ne ya taɓa ki?" Sai a lokacin da Raihan ta ɗago fuskar ta har ta yi jawur saboda kuka. Ganin yanayin da Raihan take ciki ya sake ɗaga hankalin Kabiru. Jin irin tambayar da ya yi mata ne ya sa ta sake rushewa da kuka. Takawa Kabiru ya fara yana dube-dube, amma unguwar shiru take, ko tsuntsaye babu. Dawowa ya gabanta a fusace ya buga mata tsawa yana faɗin, "Na ce miki waye, wane ne ya taɓa ki?" Zaro ido Raihan ta yi. Dan tunda take da Kabiru bai taɓa yi mata irin haka ba, ko magana mai ƙarfi baya yi balle ya buga mata tsawa. Tsoro ne ya kama ta, don haka lokaci ɗaya ta haɗiye kukanta. Ajiyar zuciya Kabiru ya sauke don ya lura da halin da take ciki. Ta sassa murya yayi ya buɗe mata murfin motar ya ce, "Shiga." Babu musu Raihan ta shiga, ya rufe motar, ya ƙarasa ya buɗe mata gate ɗin gidan. Ta shige da motar, yana ganin ta shige ya rufe ƙofar ya ƙarasa bakin motar ta. Raihan na fitowa daga motar da sauri za ta wuce, Kabiru ya sha gaban ta, fuska a haɗe ya sake tambayar ta, "Wane ne ya saka ki kuka?" Wani hawayen ne ya ziraro mata, sai dai ba ta jin za ta iya gaya wa Kabiru, saboda ta lura ko hirar mijinta na baya baya son ta riƙa yi masa. Cikin muryar kuka ta ce, "Babu komai, kaina ne yake ciwo." Haɗe fuska yayi ya ce, "Ƙarya ba halinki ba ne, tabbas akwai wani abu da ke damunki, daga ina kike?" Harara ta watsa masa, ita ma ta haɗe fuska ta ce, "Fillo, wai me yasa ka raina ni ne?" Bai tanka mata ba amma ya kafe ta da idanu. Ganin haka ya sa Raihan ta shammace shi ta yi cikin gida a guje. Ba ƙaramin dariya ta bashi ba, don har sai da ya murmusa sannan ya wuce ɗakinsa. Amma kukanta ya tsaya masa a rai saboda ya tabbatar ruwa baya tsami banza. Momi da su Inno suna zaune a falo, Raihan ta shigo da gudu tana dariya, don haka kawai idan tana tare da Kabiru ko a cikin fushi take sai zuciyarta ta yi wasai.
Momi da su Inno suna zaune a falo, Raihan ta shigo da gudu tana dariya. Don haka kawai idan tana tare da Kabiru ko a cikin fushi take sai zuciyarta ta yi mata wasai. A tsakiyar falo ta tsaya tana mayar da ajiyar zuciya haɗe da riƙe ƙugu. Gogo ta riƙe baki tana cewa, kai, gaskiya wannan yarinyar baki da ɗabi'ar arziki. Saboda Allah baki da aiki sai na gudu. Kamar kin yi wa sarki ƙarya ya sa a kamo ki. Momi ta dubi Raihan ta ce, Raihan, ke dai baki a girma ko? So kike Muhammad ya taso ki koya masa wannan guje-gujen naki ko? Zama Raihan ta yi a kujera sannan ta ce, wallahi Momi, Filla ya raina ni. Momi ta yi salati tare da kaiwa Raihan duka a baya ta furta, yan saboda rashin kunya Kabirin zaki ce ya raina ki? Inno ta yi guntun tsaki tare da bankawa Raihan harara ta ce, wannan sakarcin da kike yi ba Kabiru ba, nan gaba Muhammadu ma sai ya raina ki. Raihan ta miƙe tsaye tana murguɗa musu baki ta wuce ɗakinta tare da cewa, Allah ya kiyaye, wallahi duk ranar da ya min fitsara sai na yi masa wal mukalifatu. Mommy ta yi dariya ta ce, ji sakarcin banza, yanzu MD kike gaya wannan maganar? Sai ka ce wani sa'inki. Raihan na shiga ɗakin ta ta faɗa kan gado tare limshe ido, nan ta tuno fuskar Kabiru lokacin da ya tsare gida yake tambayar ta. Murmushi ta yi tare da furta, Filla kenan, ka ga makwanci na da yawa wallahi. Alamin shine abu na biyu da ya faɗo mata, nan take ranta ya sake ɓaci, musamman da ta tuna irin ɗibar karen mahaukaciyar da ya yi mata, tare da kalaman da ta riske shi yana faɗa a waya. Uwa uba kuma wayar malam da ya yi ita ta sake tsinke igiyar da ta yi shanyar kwanciyar hankalinta a kai. Limshe ido ta yi tana fuzar da iska mai zafi, nan take hawaye ya fara bin idonta. Filo ta janyo ta rungume a hankali ta furta, ba ni na ɗora wa kaina ba, soyayyarka ta dara a zuciyata tamkar darar mikiya. A duk bugun numfashi wutar ƙaunar ka ƙara ruruwa take a cikin zuciyata, sai dai ga dukkan alamu babu ni a zuciyarka. Don Allah ka so ni ka ƙaunace ni, idan ba haka ba zuciyata za ta iya bugawa a kowane lokaci. Haka Raihan ta ci gaba da surutai ita kaɗai, ganin damuwa ta yi mata yawa ta sa ta ɗauko wayarta ta shiga dandalin sada zumunta. Washe gari da daddare su Momi suna zaune suna hira. Dadi ya shigo bakinsa ɗauke da sallama. Momi na ganin sa ta miƙe ta tarbe shi tana cewa, daɗin yara, yau ka daɗe, tun magariba nake saka ido. A gajiye ya zauna, Raihan ta yi masa barka da zuwa. Su Inno ya fara gaisarwa sannan ya ce, wallahi a gajiye nake. Ni ba na manta malam ya ce za mu kai gaisuwar Al'amin gidan su yarinyar da yake nema ba, wallahi sai ɗazu ya kira ni. To mun yi niyyar zuwa da rana sai kawai muka yanke shawarar mu je zuwa da daddare. Mun je an saka ranar yaron wata 3, ashe wai ya jima yana jiran yarinyar sai da ta kammala karatu. Tunda Dadi ya fara maganar Momi take kallon Raihan ƙasa ƙasa, gabanta na faɗuwa. Dan tun Raihan na ɓoye soyayyar Al'amin har sai da wata rana ta sanarwa da Momi. Sai dai tun a lokacin Momi ta yi mata nasiha akan ta cire soyayyar Al'amin daga zuciyarta. Momi na shirin yin magana sai suka ji Raihan ta fashe da kuka, ta tashi da gudu ta wuce ɗakinta. Mamaki ne ya kama Dadi ya dubi Momi ya ce, lafiyar yarinyar nan ko ciwon ta ne ya dawo? Momi jiki a sanyaye cike da tausayin Raihan ta ce, babu ko ɗaya daɗin Raihan, wallahi ba tun yanzu ba yarinyar nan ta ƙwalla faranta akan wannan Al'amin ɗin. Ko kwanaki sai da ta yi min maganarsa, na ce mata ta fita daga harkarsa amma ta ƙi. An taɓa soyayya dole ne tunda shi bai taɓa nuna yana son ta ba. Katse ta Dadi ya yi ta hanyar ɗaga hannunsa sama ya ce, dakata Zainab, yaushe aka yi haka ban sani ba? Me yasa baki gaya min ba? Ai da tuntuni na yi wa malam magana. Ganin Dadi na son rufe ta da faɗan da bata da laifi a cikinsa yasa ta ce, idan ka gaya wa malam ɗin shine zai aure ta ya zauna da ita? Dadin Raihan, kai fa namiji ne, ka san yadda halin maza yake, suna son mace maya aka cika, balle a ce ita ce ta tsaga ballanta ta nuna tana son sa. Shiru Dadi yayi ba tare da ya furta komai ba. Ya miƙe ya nufi ɗakin Raihan da yake jiyo shekar kukanta tun daga waje. Yana shiga ya tsaya daga jikin gadon Raihan ya furta, Raihan. Shiru ta yi ta ɗago ta goge kwallar idonta. Sake ambatar sunanta yayi sannan ya ci gaba da cewa, tun yaushe kike ƙaunar yaron nan baki gaya min ba? Hawaye yana zuba Raihan ta ce, an daɗe amma Momi ce ta hana ni. Dadi ya jinjina kai sannan ya ce, kin makara Raihan, saboda mahaifin yaron nan ya ɗauke ni tamkar ɗan uwansa a yanzu. Me kike so na je na gaya masa? Tun farko da kin gaya min zan iya gaya wa malam, idan ya so sai a gaya wa yaron, idan kun daidaita shi kenan. Amma gaskiya a yanzu ina jiye miki wulakancin namiji saboda yana da wacce yake so. Hasali ma ya shafe shekaru 4 yana jiranta. Yanzu kina ganin zaki shiga zuciyarsa kamar waccan ne? Ki ta addu'a Raihan har Allah ya canja miki da wanda ya fi shi.
A kullum zaɓin Allah shine zaɓi. Dadi ya jima yana yi wa Raihan nasiha sannan ya fito daga ɗakin. Ai kuwa yana fita ta sake rushewa da wani matsanancin kuka. Don har ji take yi zuciyarta na wani irin raɗaɗi kamar za ta hudo ƙirjinta. Tun bayan faruwar wannan al'amari, Raihan ta yanke wa kanta tikitin zaman ɗaki, ba ta da aiki sai na kuka da tunani. Tun Momi na fushi da ita har ta watsar ta fara rarrashinta. Amma duk a banza, don ko abincin kirki Raihan ba ta ci. Lokaci ɗaya ta zabge, ta rame, ta yi baƙi. Idan ka ganta sai ka rantse ta jima tana jinya. Kabiru tun yana saka idon ganinta har ya daina. Kuma a wannan lokacin bikin Alamin bai fi saura wata ɗaya ba, har lokacin Dadi ya gagara sanarwa da malam halin da ake ciki, dan gani yake yi kamar ya so kansa da yawa. Wannan lamarin ba ƙaramin damunsa yayi ba, har sai da ya gagara wata rana ya tambayi Dadi ita. Dadi shi kansa abin na Raihan ya fara ɗaga masa hankali, don ko kaɗan baya ƙaunar wani abu da zai iya salwantar masa da rayuwarta. Sai dai Dadi yana jin daɗin irin kulawar da Kabiru yake bawa Raihan, don haka ya ƙara shiga ransa. Bayan ya bawa Kabiru amsa, yana shirin tafiya, Dadi ya kira shi da wata irin murya. Sannan Kabiru ya dawo cikin girmamawa ya rusunna. Dadi ya ce, "Kabiru, wani hukunci na yanke, amma ban sani ba ko zai yi maka daɗi. Amma na ce bari sai na fara jin ta bakinka tukunna, duk da cewa harkar ƙaruwa ce." Cike da ladabi Kabiru ya jinjina kai yana cewa, "Babu komai Daɗi, na amince, duk da cewa ban san akan abin da ka yanke shawara ba, amma ina fatan ya zame min alkhairi domin na san ba za ka yi min zaɓen tumun dare ba." Murmushi Daɗi ya yi saboda nutsuwa da ɗabi'un Kabiru na matuƙar burge shi. Dafa kafaɗar Kabiru ya yi sannan ya ce, "Allah ya yi maka albarka, na gode da wannan karramawa da ka yi min. Dama ba wani abu ba ne, na yanke shawarar canza maka wurin aiki ne. Ina son na kai ka kamfani na ku riƙa aiki da sauran yarana, saboda na yaba da ƙwazo da kuma hankali da riƙon amanarka. Tunda nake babu mai gadin da ya jima yana yi min aiki kamar kai. Kabiru, jinka nake yi tamkar ɗan ciki na saboda irin girmamawar da kake yi min da girman da kake bani. Idan baka manta ba, na sha gwada ka na zubar da kuɗi a harabar wurin nan don na ga yadda za ka yi da su, amma sai ka yi sallama da ni ka dawo min da abina. Allah ya yi maka albarka Kabiru, ya ji kan mahaifa." Kabiru ba ƙaramin daɗi ya ji ba. Har ƙasa ya tsugunna ya fara yi wa Daɗi godiya. Ɗago shi Daɗi yayi ya ce, "Na hana idan ina maka wani abu ka fara yi min wannan godiyar ko? Sannan wani hanzari ba gudu ba. Na ce me zai hana ka dawo da ƙaninka, wato autanku, ya maye gurbin aikinka? Idan ya so su Inna Wuro sai a gyara musu ɓangaren da yake kallon na su Inno sai su zauna ko?" Kabiru na jin haka ya fashe da kuka tare da riƙo hannun Daɗi yana cewa, "Ba ni da bakin gode maka Daɗi, domin ka yi min komai a rayuwa har na rasa me zan ce maka. Allah ya saka maka da alkhairi, ya ja ran tsohuwa, ya ji kan mahaifi, Ubangiji ya biya maka bukatunka na alkhairi duniya da lahira." Dadi ya yi murmushi ya amsa da amin. Motarsa ya buɗe ya shiga, Kabiru ya buɗe gate, sannan Dadi ya fice daga gidan. Kabiru cike da murna ya faɗa ɗakinsa, ya ciro wayarsa ya kira Inna Wuro ya sanar mata. Ita kanta ba ƙaramin farin ciki ta yi ba. Kabiru saboda farin ciki haka ya fara kai kawo a ɗaki. Raihan ita ce ta faɗo masa a rai. Yake jin ina ma tana cikin ƙoshin lafiya. Da bayan Inna Wuro ita ce mace ta farko da zai fara sanarwa. Sai kuma ya sauke fuska cikin damuwa domin ya san ba ƙaramin ciwo ne zai sa Raihan ta daina fitowa wurinsa ba. Hasali ma ya kira wayarta ya fa ƙirga, amma koyaushe sai ya ji ta a kashe. Maryama ya kira ya sanar mata hukuncin da Daɗi ya yanke da kuma ci gaban da suka samu. Ita ma ba ƙaramin daɗi ta ji ba. Amma a yanda ya ayyana, su Inna Wuro ba za su dawo ba har sai Allah ya sauƙi Maryama lafiya, saboda cikinta ya kai kusan watanni 7. Yana son ya yi sallama da Momi idan ya duba jikin Raihan kuma ya yi mata godiya game da abin da Daɗi ya yi masa, amma ya rasa yadda zai yi, don haka ya yi ta maza ya yi sallama a ƙofar falon. Lokacin shiru falon, da alama babu kowa a wurin. A daidai lokacin Raihan ta ɗauko apple a kan dining saboda ba ta iya cin komai, shi ma sha'awarsa ta yi, shi ne ta ɗauko za ta wuce ta ji sallamar Kabiru. Tana tafe tana dafa bango saboda jirin da yake ɗibanta, ta ƙarasa muryar ta can ƙasa ta amsa masa. Da ido ya kafe Raihan saboda tsananin mamakin irin lalacewar da Raihan ta yi a lokaci ɗaya. A sanyaye Kabiru ya ƙarasa wurinta ya farta, "Me yake damun ki haka Raihan? Kin ga yadda kika koma kuwa?" Kamar tunzura ta yayi. Zuciyarta ta sake yin rauni, hawaye ya ciko idanuwanta. A hankali ta jingina da bango, jikinta har rawa yake yi saboda yadda yunwa ta ci ƙarfinta. Ga rashin ƙwarin jiki da tsananin ciwon ƙirji da take fama da shi. Limshe idanu ta yi ta furta, "Ka taya ni addu'a Fillo, saboda rayuwata na cikin wani yanayi." Hankalin Kabiru ba ƙaramin tashi ya sake yi ba. Har ji yake yi ina ma yana da ikon.
Taɓa wani ɓangare na jikinta, da ko babu komai ya riƙo hannunta ya lallashe ta domin ya ji ainihin abin da yake damunta. Takawa ya yi zuwa gabanta ya ce, "Gaya min abin da yake damunki, ko ina da ikon taimaka miki." Girgiza masa kai ta yi, hawaye na zuba ta ce, "Za ka iya taimaka min da addu'a Fillo, domin ita kaɗai ce abin da za ka iya tallafa min da ita." Ajiyar zuciya ya sauke sannan ya ce, "Zan yi ƙoƙari matuƙa na yi miki addu'a daidai bakin gwargwado na, amma a dukkan lamuran ki ki riƙa neman zaɓin Ubangiji, domin shi ne zai yi miki zaɓin alkhairi." Kuka ne ya ci ƙarfinta ta gyaɗa masa kai, ba tare ta iya furta masa komai ba. Da ido ya raka ta yana jin zuciyarsa babu daɗi. Kamar kazar da aka tsamo daga ruwa haka Kabiru ya wuce ɗakinsa ya zauna tare da faɗawa duniyar tunani. Dadi yana hanyar tafiya ofis wayar malam ta shigo masa, sai da suka gaisa malam ya ce idan ya samu lokaci yana son ganinsa. Jin haka ya sa Dadi ya fasa zuwa ofis ɗin ya wuce wurin malam ɗin don jin maganar da yake sanye masa. Bayan ya ƙarasa cikin girmama juna suka gaisa sannan malam ya ce, "Alhaji, dama na kira ka ne game da maganar hatsabibin aljanin nan." Dadi ya tattara hankalinsa wurin malam yana jinjina kai. Malam ya ci gaba da cewa, "Wannan aljanin na jima ban haɗu da hatsabibin jinni kamar sa ba. Ka san ya ci alwashin gujewa kusanci da mu don buƙatar kansa. To na tura wasu aljanu su kawo min shi, amma ya yi musu ƙofar rago ya rufta su ciki. In taƙaice maka dai waɗannan aljanun ya yi garkuwa da su domin sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Saboda Huzaifa ya samu ƙarin matsayi a gurin kakansa Jabbal Ƙasi, don haka sai na tashi sosai na yi shiri kafin na sake tunkararsa. Na san wane ne Jabbal Ƙasi, ina da tarihinsa sama da shekaru 30 baya." Zaro ido Daɗi yayi ya ce, "Dama suna garkuwa da junansu?" Malam yayi murmushi sannan ya ce, "Ai Alhaji, duk yadda ka san muna mu'amala su ma haka suke gudanar da mu'amala a tsakaninsu. Na kira ka ne don na sanar da kai ba don ka tada hankalinka ba, sai don a ƙara tsayawa tsayin daka dangane da yarinyar nan Raihan, saboda suna da matuƙar wayo fiye da tunanin mai tunani. Sun san hanyar da za su bi su yaudari mutum." Dadi ya jinjina kai cike da gamsuwa sannan ya ce, "Allah ya ƙara tsare mu baki ɗaya." Magunguna kala-kala malam ya sake haɗawa Raihan, don wannan karin ya ci alwashin sai ya ga bayan Huzaifa ta kowane hali. Bayanin su yayi wa Daɗi da yadda za a yi amfani da su. Godiya Daɗi yayi wa malam sannan ya tura masa kuɗi masu yawa, suka yi sallama ya koma gida. Yana zuwa gida ya yi wa Momi bayanin abin da yake faruwa tare da yi mata bayanin yadda Raihan za ta gudanar da magungunan nan. Cikin damuwa Momi ta sake yi masa zancen halin da Raihan take ciki. Shi kansa yana lura da yanayin yarinyar, ji yayi babu daɗi, amma babu wani abu da yake ganin zai iya yi saboda da kunya ya tunkari malam da wannan maganar. Ɗakin Raihan ya shiga a lokacin tana zaune ta tasa laptop a gabanta tana hawaye sakamakon kallon hoton Al'amin da ta yi a shafinsa na Facebook. Tana ganin shigowar Daɗi da sauri ta rufe laptop ɗin tana goge hawaye. Dadi zama ya akan kujera ya kalle ta duk sai ya ji babu daɗi saboda lokaci ɗaya ta rame ta lalace. Da wata irin murya ya kira sunanta. Jiki a sanyaye ta amsa sannan Daɗi ya ce, "Raihan, yanzu wannan rayuwar kika ɗaukar wa kanki, dubi yadda kika rame kika lalace. Raihan, me yasa kike son saka rayuwarki a cikin wani hali ne? Me yasa ba za ki miƙa wa Allah lamuranki ba? Ki cire yaron nan daga zuciyarki. Ki yi addu'a Allah ya kawo miki mafi alkhairi. Ina ganin haka shine yafi dacewa. Kuma abin da zaki saka wa ranki kenan ba damuwa ba, kar ciwo ya kama ki." Raihan ta faɗa jikin Daɗi tana fashewa da kuka. Sai da ta yi kuka mai isar ta sana ta ɗago ta ce, "Dadi, wallahi na kasa cire shi a cikin raina, amma kullum ƙaunarsa nake ji a zuciyata. Dan Allah ka yi wani abu Daɗi." Raihan ta ƙarasa magana tana haɗe hannuwanta wuri ɗaya alamun roƙo. Hawaye bibbiyu yana zuba daga idanuwanta. Jikinta yayi zafi zauzau da zazzaɓi, tausayi ba ƙaramin kama shi yayi ba. Hannuwanta biyu ya kama ya ce, "Ki yi addu'a Raihan, domin babu abin da ya fi ƙarfin addu'a, kuma insha Allahu zan san yadda zan yi Allah ya shiga al'amarinmu." Cikin kuka Raihan ta amsa da amin Daɗi. Sai da Daɗi ya jima a wurin yana lallashin ta sannan ya fice daga ɗakin. Yana fita ya sa Momi ta haɗa mata ruwan tea. Da ƙyar ta matsa mata ta iya sha, sannan ta sha maganinta ta kwanta. Wani ciwo na Raihan ba ƙaramin damun su Momi yayi ba, ba su kaɗai ba, hatta da su Inno lamarin Raihan ɗin damun su yake yi. Hatta da su Inno lamarin Raihan ɗin yana damun su, don Momi bata sanar da su takamaimai abin da ke damunta ba, don tana gudun mitar su Inno, kuma duk wanda suka haɗu da shi ta san sarai sai sun sanar masa da dukkan abin da ake ciki. Ita kuma tana gudun surutun mutane. A can tsibiri kuwa taron mitin ne ya taso, na tara ku ne domin na sanar da ku game da hukuncin da na yanke. Sanin kanku ne mun ɗauki dogon hutu mai tsayi saboda halin da ƙungiya take ciki.
A bisa shawarar da aka bamu wancan karan, za mu kai wa Jabbal Ƙasa ziyara akan buƙatar mu. Domin matuƙar muka ce za mu ɗore a haka, to tabbas kwaɓar mu za ta yi ruwa, kuma ba za mu kai labari ba. Ni da Hatsabibiya da mijinta sai zaratan aljanu 10 daga jinsin bil'adama 10 za mu shirya mu tafi. Dole mu shirya da shirinmu domin tafiya wurin Jabbal Ƙasi ba wasan yara ba ne. Za mu haɗu da ƙalubale a hanyar tafiya domin duk wannan tsawon lokacin na yi bincike ne game da yanayin hanyar tsibirin Jabbal Ƙasi. Kuma na tura aljani Burkum domin ya karɓo mana izinin zuwa wurinsa, saboda idan ka cire zuri'arsa, wato waɗanda suka fito daga tsatsansa, haramun ne ka kai ziyara wurinsa ba tare da ka nemi izini ba. Wannan magana da nake muku ba za mu kai labari duka ba, domin ya faɗa wa aljani Barkum cewa gaba ɗayanmu rai 10 ne za mu tsira, domin sauran duka za su hallaka. Abin da bai sanar da mu ba, su wane ne za su mutu, su wane ne za su rayu. Amma ni na yanke wani hukunci, duk wanda aka kashe za mu ɗora zuri'arsa a gurbinsa. A bar ƙauna ta ƙarasa maganar cike da ƙarfafa musu gwiwa. Da farko jikunansu ya yi sanyi da jin bayanin abar bauta. Amma da suka ji yadda ta ƙarfafa gwiwarsu sai suka saki jikinsu. Amsa mata suka yi cike da ladabi, sannan ta ɗora da cewa za mu zaɓi waɗanda za mu yi tafiyar da su, sannan za mu bar waɗanda za su yi gadin ƙungiya. Saboda ba zai yiwu mu bar wurin haka sasakai babu kowa ba. Sannan abin da zan ja hankalinku da shi shine wannan sunan na abar bauta da kuke kirana da shi, dole ku daina daga yanzu domin yabi bakinku, kuma ya zama wajibi ku daina bauta min, domin babban zunubin da zai iya kai mu ga hallaka shine a yi min bauta a hanyar mu ta zuwa tsibirin Jabbulkasi. Ba wai sai kaɗai a hanya ba, Jabbulkasi bai amince da wata bautar ba, don haka ko da kuskure kar ku sake ku bauta min. Idan ba haka ba, gaba ɗaya mun zama hallakakku. Cike da gamsuwa suka amsa, sannan abar bauta ta ci gaba da yi musu bayanin yadda tafiyar za ta kasance. Ta tabbatar musu da cewar za su yi tafiyar cikin kwanaki 30 masu zuwa. Lokacin da Momi ta ji bayanin Dadi game da Kabiru da 'yan uwansa, ta yi farin ciki sosai, saboda ita kanta Kabiru na matuƙar burge ta saboda kyawawan ɗabi'unsa. Bayan kwana 2 da faruwar haka, Kabiru ya samu Dadi da magana akan yana son same ɗakinsa ta sauka, idan ya so sai su dawo gaba ɗaya. Dadi ya ji daɗin haka domin shi yake nuna ya san mutuncin mace kuma yana tausayawa matarsa tunda ya yi tunanin hakan. Amma sai ya nuna wa Dadi ƙaninsa zai zo a cikin satin domin ya kama nasa aikin, idan ya so shi kuma sai ya fara aikin kamfanin da Dadi ya ce. Dadi da kansa ya bawa Kabiru kuɗi don ya tura wa ɗan uwansa na mota ya taho. Cikin jin daɗi Kabiru ya karɓa yana yi wa Dadi godiya. Wata ranar Laraba da daddare Dadi ya samu Kabiru ya yi masa magana akan ya shirya saboda a washe gari zai fara aiki kamar yadda ya gaya masa. Ranar Kabiru kusan kwana ya yi bai yi barcin kirki ba saboda tsabar murna. Gari na wayewa ya shirya yana jiran Dadi. Bayan wani lokaci ya fito suka tafi. Duk wainar da ake toyawa Raihan bata sani ba sai lokacin da Kabiru ya kusa sati 2 da fara aiki a kamfanin Dadi tukunna. Tana daga ɗaki ta ji Dadi na yabon ƙwazo da aikin Kabiru. Raihan ba ƙaramin haushi ta ji ba, dan gani take yi a yanda ta ɗauki Kabiru bai kamata ya ɓoye mata wannan ci gaban da ya samu ba. Da ta so zuwa ta same shi ta yi masa tatas, amma sai wata zuciyar ta hana ta, ta ce mata ba ma za ta kula shi da maganar ba. Sannu sannu ciwo ya fara saka Raihan a gaba, tun tana jinyar kanta ita kaɗai har Momi ta fara fuskantar ciwon Raihan ya fara tsanani. A wata ranar Litinin ne suka wayi gari da tashin hankali sakamakon tashi da suka yi Raihan na wani irin amai mai haɗe da sarkin jini a jiki. Kafin su yi wani yunƙuri tuni numfashinta ya ɗauke ta sume a wurin. Hankali ya tashe Momi ta kira Dadi take sanar da shi. Da ƙyar ta iya kama Raihan ta saka ta a mota ta wuce da ita asibiti. Tana zuwa asibiti likitoci suka taru a kanta. Sai dai har lokacin da Dadi ya karasa ba su shawo kan matsalar ba, sai da suka shafe kusan awa guda da mintuna sannan suka samu damar daidaita numfashinta. Amma lokaci-lokaci wani irin jini na fita daga bakinta. Wannan lamarin ba ƙaramin ɗaga hankulansu yayi ba. Momi banda kuka babu abin da take yi. Kabiru yana harabar asibitin ya haɗa kai da gwiwa. Ya rasa abin da yake yi masa daɗi. Bayan likitoci sun samu komai ya lafa, suka samu Dadi, Dr. Muhammad ya fara yi masa bayani. Alhaji, gaskiya yarinyar nan tana cikin matsananciyar damuwa. Wannan damuwar ita ce take barazanar tarwatsa rayuwarta. Kuna ina har haka ya faru? Yarinya karama ta shiga irin wannan condition ɗin. Yanzu haka zuciyarta na barazanar fashewa, sai dai wani ikon Allah, amma gaskiya akwai gagarumar matsala. Jiki a sanye Dadi ya ce, wallahi likita babu abin da yarinyar nan ta nema ta rasa. Jarabar soyayyar wani yaro ta ƙwallafa wa ranta, alhalin shi yaron ma bai san tana yi ba. Dr. Muhammad ya mayar da glass ɗin idonsa sannan ya ce, to gaskiya ku tsaya ku duba lamarin nan domin komai zai iya faruwa.
Damuwa 10 da 20 ce ta yi wa su Daɗi yawa, don sai da Raihan ta kwana 3 a asibiti ba tare ta san wanda yake kanta ba. A rana ta huɗu ne ta fara gane Momi, amma bayan ita babu wanda take ganewa, kowa sai dai ta bi shi da ido kawai. Rar da su Inno suka zo, duk iya zaman da suka yi bata tanka musu ba, sun yi kuka sosai saboda duk wanda ya ga halin da Raihan take ciki sai ya tausaya mata. A wani lokacin Daɗi ne ya yanke hukuncin sanarwa da Malam ainihin abin da yake faruwa, don ko kaɗan baya son ya rasa Raihan. Lokacin da Malam ya ji wannan batu, ransa ba ƙaramin ɓaci yayi ba. Saboda gani yake yi ai ba komai ba ne dan Daɗi yayi magana an haɗa Raihan da Al'amin, kuma a wannan lokacin ya tabbatar wa da Daɗi Al'amin zai auri Raihan bayan aurensa da sati guda. Wannan magana ba ƙaramin daɗi ta yi wa Daɗi ba. Sai dai har lokacin ba a sanarwa da Al'amin takamaiman abin da yake faruwa ba. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.